Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
An haifi marigayi Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo a shekara ta 1905 a garin Katsina. Marigayi Sa Usman Nagogo, ɗan Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, ya fara karatunsa na addini ne a gaban Malam Attahiru a unguwar Gambarawa a garin Katsina. An sa shi a makarantar Provincial School ta Katsina a shekara ta 1915, yana ɗan shekara 10. A wannan makaranta ce ya koyi harshen Larabci da shari'ar Musulunci. Ya kammala wannan makaranta a shekara ta 1923. Bayan kammala karatunsa, ya kuma koyar a wannan makaranta na tsawon wata 6. Marigayi Sa Usman Nagogo ya yi aiki da mahaifinsa marigayi Sarkin Katsina Muhammadu Dikko a matsayin sakatarensa. Daga bisani kuma an tura shi kwas na aikin 'yan doka, wato Native Authority Police, a garin Kaduna. Bayan kammala kwas ɗinsa, ya yi aiki a matsayin shugaban 'yan doka na Katsina na tsawon shekara 9. A shekara ta 1938 aka naɗa marigayi Sa Usman Nagogo a matsayin magajin garin Katsina kuma hakimin birni da kewaye don ya fara koyon harkar mulki. A ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 1944 aka naɗa marigayi Sa Usman Nagogo a matsayin Sarkin Katsina na 10 a mulkin Fulani. Ya gaji mahaifinsa marigayi Sarkin Katsina Muhammadu Dikko da ya rasu a watan Maris.
Bai ba da kai akan ɗau wargi ba. Uban ajiya ya wuce gudu barnan yari shi ne.
Duk gidan Usman da Garba ne, Allah shi gafarta masa.
Koran ne.
Uban ajiya ya wuce gudu.
Ai na sarkin bai ba kururuwa ƙwarro shefu.
A shekara ta 1921, marigayi Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo ya ziyarci ƙasar Ingila yana ɗan ƙarami tare da mahaifinsa marigayi Sarkin Katsina Muhammadu Dikko a ƙarƙashin gayyatar Sarkin Ingila, wato Sarki George na biyar. A shekarar da aka naɗa shi kuma ya ziyarci ƙasashen Ingila da Masar da Indiya da kuma ƙasar Bama don ganawa da sojoji 'yan arewacin Najeriya da suke ba da gudunmuwarsu a yaƙin duniya na biyu a ƙarƙashin Royal West African Frontier Force da ke ƙarƙashin mulkin Sarkin Ingila. Wannan ziyara tasa ta ƙara wa sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa a wannan yaƙi da ake yi, waɗanda shike dama sun yi fice a fagen daga a matsayinsu na gwaraza. Marigayi Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo ya riƙe muƙamin minista without portfolio daga shekara ta 1952 zuwa 1966 a jamhuriya ta farko. Marigayi Sa Usman Nagogo mutum ne da ke da sha'awan wasan polo, ya kuma yi fice a wannan wasa ba a Najeriya kawai ba, har ma a duniya baki ɗaya. Sa Usman Nagogo ya samu lambobin yabo da dama daga ƙasar Ingila da kuma ƙasa Najeriya a dalilin ƙwazonsa da kuma iya aiki. Mutum ne kuma mai kishin jama'arsa da kuma tausayawa na ƙasa da shi. Ya ba da muhimmiyar gudunmuwa wajen haɓaka ilimi da kuma aikin ɗan sanda a lardin Katsina. Marigayi Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo ya rasu a shekara ta 1981, ya bar 'ya'ya maza da mata. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma gafarta masa kurakuransa.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.